Ta wannan ta daɗa bani ƙarfin gwiwa cewar waɗanda suka kai masa fayil ba su san me suke ba, domin wannan mutane mutum huɗu yana ɗaya daga ciki wanda aka naɗa shugaban ma'aikata. Lokacin mu suka yi laifi aka sauke su daga famunan sakatare, da Abba ya hau ya mai da su famunan sakatarori, aka yi musu ritaya, aka biya su kuɗin su, aka ɗora su a fansho. Amma saboda batan basira, tunda sun san sun tafi sun ɗebi ma'aikata ba bisa ka'ida ba, aka sake cewa an dawo an naɗa shi a matsayin shugaban ma'aikata. Ba a taɓa wannan ba. Ni da na ga wannan naɗi na yadda su kansu 'yan Kwankwasiya tun daga kan Kwankwasa zuwa manyan sun san sun tafi, ƙananan ake yaudara. Sun san ba daidai aka yi ba, kuma wani abu aka yi na badakala a ɓangaren shugaban ma'aikata ya zo don ya gyara. Ba a taɓa yi maka ritaya a ɗora ka a fansho a biya ka hakinka. Kuma Abdullahi Musa in ma shekara 35 bai kai ba, ya fi shekara 60, so ya riga ya yi ritaya ya zama ɗan fansho, kuma ka dawo da shi a matsayin shugaban ma'aikata. Wallahi wa'annan sai dai a yi tunanin akwai kuskure, a je a bincika abin da yake faruwa. Amma dai mun gode Allah, na yi imani daga wannan naɗi na san sun tafi da yadda Allah.